اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abu na biyu, na ce marhaban bi mauludin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma lalle kam ko yanzu aka tashi za mu iya cewa an yi maulidi, domin nuna murna da farin ciki na samuwar mu 'yan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma kasantuwar mu musulmi baki ɗaya, da kuma juyowar wannan wata wanda aka haifi wato fiyayyen rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma fatan cewa in kullum za mu yi maulidi to ya cancanta. Saboda menene? Wanda bai wayi gari cikin son manzon Allah ba, to zai wayi gari cikin kinsa. To kaga in ka wayi gari cikin kin manzon Allah kuma, to zai zama kai baka cikin ayan al'umma Annabi Muhammad. To saboda haka sai zama cewa wannan ba da lokaci din da kuma 'yan wasu abubuwa na farantawa juna rai, kamar irin su taekwondo da kareti da kuma masu zikiri da suka fito duka suka taka zuwa ga manzon Allah, za mu ce Allah ya sa su a gurbin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa wanda ya taku ɗaya saboda ya faranta wa mumini rai, bai da sakamako sai aljanna. To nan idan muka duba, mun yi taku dubun dubata ko ɗaruruwa, ba saboda komai ba, saboda da girmama manzon Allah da kuma jin cewa mu muna murnan 'yan al'umma Annabi Muhammad ne. Muna sallah sau biyar a yini: safiya, azahar, la'asar, magariba, isha. Da Allah ya ga dama da ya yi mu kadangaru ko hayaya ko kuma ya yi mu jakuna, ba mu da wannan daraja. Sai Allah ya ce: wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat. Mun girmama dan adam, mun ɗaukaka shi sama da ƙasa, ma'ana yana tafiya a tudu, yana tafiya a ruwa. Sannan kuma bayan wannan darajan sai Allah ta'ala ya ce kuma ya fifita ya kan halittu. Saboda haka sai zama cewa idan ka duba daga cikin daraja ta farko, sa maka imani, sa maka kunya, baka wani abu da ake cewa ruhi, wanda shi materials ne na karɓan wato saƙon Allah. Da za ka sa akuyar gidanku ka dinga mata wa'azi, ba za ta ji ba, ko dokin gidan ko raƙumin gidanku ba zai ji ba. Amma shi mutum ka zauna kawai kusa da shi, ka iya karatun Qur'ani, kana rera karatun Qur'ani, wani sai ka ga sabida karaman saƙon manzo Allah sai ga yana hawaye. Wani ana masa fa unguwarsu baya iya bacci saboda jin daɗi. To duk mutumin da ya ji ana karanta Qur'ani kuma shi baya jin daɗi, to shi ba mumini ba ne. Sabida wa Qur'ani ya samu wannan darajar? Dan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To wannan manzon, kamar yadda muka sani, dama Allah ta'ala ya ga ya mana cewa shi annabin ya zo mana da bishara. Bishara ɗin nan ita ce mai imani da Allah, mai riƙe Alƙur'ani. To kuma manzon ya gaya mana cewa idan muka yi riko da Alƙur'ani, to fi ma labudda za mu ga wasu gwaje-gwaje, jarrabawoyi masu kamanni daban-daban. Mu gwargwadon hali ba abin da za mu ce a yanzu sai dai mu daɗa gasganta Alƙur'ani. Sabida me? Sabida riko da Alƙur'ani ɗin ne Allah ta'ala ya gaya mana cewa zai jarabce mu da wasu abubuwa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashiru sabirin. Za mu jarabce ku da wasu abubuwa na tauyuwan dukiya da rayuwa da kuma ainihin mutunci. Ya ce ba ma haka ba, har ma za mu tantance ne daga cikinku mu gane masu yi don Allah, su ne masu haƙuri. Sai Allah ce: wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. To a cikin irin wannan, Allah wanda ya aiko da wannan saƙon ya ɗanɗana jarraba ko bai ɗanɗana ba? Annabi Muhammadu Rasulullah yana ji yana gani, sai da aka tashe shi da ƙasarsa ta Makka ya dawo ƙasa ta aro ta Madina kafin ta yantu. Sannan kuma waɗanda suka yi riko kamar sabon Annabi da wasiyan Annabi, Allah subhanahu wataala ya jarabce su da irin wannan jarrabawan. To menene alami na cewa kuna kan daidai?
Ko ba kwa kan daidai? Sunnar da ta faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ta faru da ku. Da haka ya zama sunnatullahi allati qad khalat min qabl walan tajida li sunnatullahi tabdila. Sunnar Allah ta rigaya, sunnar Allah kun ba ta samun canje, sai ta gudani yadda take. To a wannan ne idan muka gani cewa muka daɗa rantsuwa da tabbacin cewa muna kan gaskiya. Na farko, riƙonmu da Alkurani. Na biyu, imaninmu da manzon Allah. Na uku, murnanmu da cewa mu 'yan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. To sannan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda zai yi riko da wannan littafin na Alkurani face sai Allah ya jarabce shi. To yau mun ga al'umma, wannan halin da muke ciki a yanzu, mu muka jefa kanmu ko kuma jefa mu akai? Idan mu muka jefa kanmu, ga littafin Allah bai buya ba, ba abin da ya ragu mu ɗauko mu aikata shi idan Allah bai tsamar da mu ba. Idan kuma ba mu muka jefa kanmu ba, to waɗanda suka jefa musu zo su fidda mu. Akwai mai fidda ku? Babu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ce: innal ladhina irtaddu ala adbarikum min ba'di ma tabayyana lahumul huda sawwala lahumu shaytanu amla lahum. Idan har muka nuna muku gaskiya, kuka yadda akan Qur'ani shine gaskiya akan constitution, civil law, penal code, criminal code, da ciki da Alqur'ani, wanne ka zaba? Da kotun gargajiya da na al'ada da na bature da communist da kuma abin da suke cewa dimokuraɗiyya, wanne kake so? Wanne ne zai tsamar da kai gobe gaban Allah? To saboda haka idan ya zamo cewa waɗannan tsari ɗin, idan muka ajiye Alkurani muka ɗau ɗaya daga ciki, wannan a ƙarƙashin APC ne, PDP ne, SRC ne, NRC ne, ko ma menene dai, ko PDP ne, to wallahi la yunja bi zalikal amr, ba za mu taɓa kuɓuta da wannan ba, ba za mu taɓa kuɓuta da wannan ba. Dole sai mun komo innama ilahukumu ilahun wahidun la ilaha illa hu fattakizu wakila. In ba mu riko da wannan ba, to duk abin da muka yi riko da shi kamar a yi mana kwale-kwale ne na toka ko kuma na bulan ƙasa a ɗora kan teku, daga nan a ce mu je Lagos. Menene sunanmu? Hallakaku, hallakaku, ba sai an gaya muku ba. Ko ba mu gane wannan ba? To yau al'umma ta zama wata iri, idan an ce mata Allah sai ta ja da baya. Lokacin da bayin Allah suka zo suna kira zuwa ga addinin Allah, sai ka ga an taso musu da hujumi. Wannan daga ina za mu ɗauko, daga wace gaba? Mun faɗi cewa manzon Allah da sahabbansa da wasiyansa sun jarabtu, ko? Mun faɗi cewa kuma waɗanda suka biyo daga cikin tabi'ai da tabi'i tabi'ina, Allah subhanahu wataala ya jarabce su. To mu ɗauko daga ƙarni na uku baya da ya wuce, a ƙasar nan an yi Sheikh Usman bin Fodi, ya zo ya jaddada addinin Allah subhanahu wataala. Shin daga zuwa sai mutane suka ce mun ji mun bi? Haka aka yi? Ba haka aka yi ba. Bayansa an samu Sidi Abdulkadir Jelani, ya zo ya jaddada ɗariƙan Ƙadiriya, sai mutane suka ce wannan mun ji, musulmi ne ɗan uwanmu, suka karɓa. An samu Sheikh Ahmadu Tijjani, ya zo ya jaddada ɗariƙar Tijjaniya ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bayan nan an samu Ayatullahi Ruhullahi Alkumaini, ya jaddada Alƙur'ani a Gabar ta Tsakiya kuma an karɓa. A yau muna shelantawa da babban murya, akwai jagoranmu Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullah, ya zo ya ɗaga ya ce babu hukuma sai ta Allah, innal hukuma illa lillah. Saboda haka ba mu da abin yi sai abin da Allah ce, amara Allah ta'budu illa iya zalika dinul qayyim. An bashi sai aka ce mun karɓa, mun ji, mun bi, haka nan ne. To ba wannan ba, akwai gurare daban-daban waɗanda karɓa kiran Allah da suka yi, Allah ya jarabce su. Misali, ka ɗauki Karbala, ka ɗauki Mashahad, ka ɗauki birnin Qom, ka dubi Madinatin Nabi, wacce ce wadda Allah bai jarabce ta ba? Yau a halin me musulmin Gabas ta Tsakiya suke ciki? Mu duba da kyau mu gani. Sabida menene ake kai musu hari? Sabida akwai sawun Muhammadu Rasulullah a gurin.
Lokacin da Allah Subhanahu Wataala ya ɗauko shi, ya sa Buraka ta ɗauko shi daga masallacin Ka'aba, aka je da shi masallacin Akasa, masallaci mai daraja ta uku bayan Ka'aba, ginin Annabi Ibrahim, bayan ginin Annabi Muhammadu, sai ban masallacin Kudus. Sai zama cewa Allah Ta'ala daga nan ya ce to ya karanta bismillah, ya dafa ainihin Buraka. Ma'ana, lokacin da mala'ika Jabara'il alaihi salam ya sauke shi a wannan gurin, aka ce ya ambaci sunan Allah. Da ya ambaci sunan Allah, ya dafa mala'ika Jibril alaihi salam, an ce akwai dutse a cikin Masjid da Aqsa, dutsen sai ya narke kamar maran tuwo, sawun manzon Allah yana nan a gurin. To wannan darajar da dukkan wanda ya samu zuwa ƙasar Falasɗin ko Biladi Sham ko Ardi Kan'an, to yakan yi ƙoƙari ya ce zai je ya sumbaci sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallacin Akasa. To da Yahudu da Nasara ba sa so a ta'allaka da Muhammadu Rasulullah ko da gashin hanci, ƙiyayyarsu da manzon Allah sallallahu ta'ala sallama. Ko mu gane wannan? To wannan sai zama na cewa tun shekara 82 ba a taɓa sati ba kashe musulmi ba a wannan eriyan, saboda jin zafin ziyara da ake kaiwa, ziyara da ake kaiwa. To wannan abin ya sa su kuma Falasɗinawa suka ga cewa yaya su da ƙasarsu, idan waɗannan 'yan share guri zauna huta sun zo, mu fa ƙasarmu ce ta gadon gado, ba zai wace kullum a dinga kashe mu ba. Sai suka samar da wasu matasa daga shekara 17 zuwa 25, sunansu Ansaru Sunna, kuma ya zama cewa aikinsu kenan rubaɗi a wannan masallacin. To sai ga Yahuda cikin dare sun zo, su a lallahe sun kori waɗannan mutanen. Waɗanda suke sallar tahajjud ma sai aka kama ingije su, ana ture su, ana abin nan. Daga nan sai faɗa ya tashi, har ta kai ga cewa an kashe shi ba Yahude ɗaya. To ba Yahude baya jin daɗin a ce a kashe mishi wani, ya san shi burgaggen noti ne, ka jefa a kankare kankare gaba 40 zai dawo. To saboda haka idan garin nan ba Yahude ɗaya aka ce musulmi ya kai ba Yahude ɗaya, duk garin nan kowa sai kuka in Yahudawa ne, saboda ƙiyayyarsu da musulunci. A ce wai suna ganin musulmi koma baya ya kashe kuma shi wannan menene ba Yahude. Saboda haka su suna ganin a'a, tunda suna ganin wasu 'ya'yan Yaƙub ne, nasabarsu tana ga Annabi Ibrahim. To wa ya gaya muku mu ma ba 'ya'yan Yaƙubu ba ne? Wa ya ce da kuma mu ma ba 'ya'yan Yaƙubu ba ne? Idan kana da faran fata ko kuma kana da jar fata, kai Bature ne ko ba Nasara ne, ba Mongoliya ne ko ba Indiya ne, ba Sudane ne, ko ma mutumin ina ne kai, asalinka Adam. Ibrahimu daga Adam yake, mu ma daga Adam muke. Akwai bambanci? Ba bambanci tsakanin ni da kai. Sai a tsaga zuciyarmu a ga wacce ce baka, wacce ce ɗigon imanin la ilaha illallah yake. In kai fari ne, babu la ilaha illallah a zuciyarka, sunanka menene? Sorry, sunanka kafiri, ko ba haka bane? To akan wannan ne fa sai ya zama da cewa ana kai hari, suka juyo suka maida an kashe mutum ɗaya, to su kuma suka kama kashe mutane, har ta kai ga cewa su kuma Falasɗina sun gaji da wani abun, su ma suka yi kura suka kai hari. Sakamakon haka sai ya zama cewa ana taba ta kashi, masu gani suna gani. Ko mu gane wannan ba? Yau tun ana yaƙin na technology, wato a tura jirgin da ba mutum a kakkaɓo shi, za ka ga idan ka ga guda biyar ko guda uku suna tafiya, bi gefe bi gefe, wanda ke bin su baya shi ke controlling ɗinsu. To idan aka kaɓo na bayan, sauran dole sai dai su zube, ba za su iya tafiya manufar da aka tura su ba. To sai ya zama cewa wannan ma ta zo ta wuce. Yanzu ya zama cewa faɗan ya wuce da Falasɗinawa, ya tafi ne faɗa kawai tsakanin musulmi da kafirai. Ko ka goyi baya ko kar ka goyi baya, Allah yana goyon bayan mai gaskiya, ko ba haka bane ba? Inna Allaha ma'al mu'minin, inna Allaha ma'as sadiqin, inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Suratul Isra'i. Waɗannan ayoyin guda uku su kenan kwacin koma Alqur'ani. Allah baya taɓa goyon bayan azzalimi, Allah baya taɓa goyon bayan azzalimi. Saboda haka wajibi ne musulmin duniya su farka. Wai ba Falastini ya ga wuya, sai suka ɗinka kayan abin Hamas, sai suka sa. Da suka sa, su kuma Hizbullah sun gansu, sun san duk abin da ake yi.
Sai da suka yi dandazo suka tafi, ashe Amerika ce ta turo da jirgi shekaran jiya, yana nan a hanya. Da can ta turo da ɗaya, an mutsuke shi. To yanzu sai ta turo, to sai suka yi shiri bari su bi teku don a ce waɗannan Falasɗinawa ne, a ƙyale su. Haba, tuni Hezbollah ta ce, "Na san adadinku, na san ajalinku, ku je ku ƙare kwana, yau kwananku ya ƙare." Aka jefa musu samfarin su tun ba su kai ba. Shi kuma jirgin yana nan ana zuwansa, an datse tsakanin Tigreti da Gaza, saboda haka ba za su iya shigowa ba. Saboda haka burin ba Yahude, masallacin unguwarku ya zama a ƙarƙashinsa. Don haka dole ne musulmi ya zama yana da kishi akan wannan. Ka shiga cikin Lebanon, ka shiga cikin Falasɗin, ka shiga cikin Syria, bakin area da ake cewa Ardu Kan'an. Wato ana cewa Ardu Kan'an a da can ƙasar Kan'ana, saboda gidan Kan'ana, ɗan gidan Annabi Nuhu yana nan. Da yana hannun Yahudu ne, amma yanzu an ƙwace shi, yana hannun Hezbollah. Kabarin Annabi Yunus, kabarin Annabi Zakariya, kabarin Annabi Yahaya, dukkansu suna nan gurin. Kabarin gidan Annabi Halluru, duk suna wannan gurin. Ba ma haka ba, barin gaya maka, kabarin Abu Zarr Gifari yana nan gurin. Saboda haka babban burinsu waɗannan muhimman guraren ya zama cewa sun kwato, sun sa su ƙarƙashinsu. Kabarin Bunyamunu, gidan Annabi Yaƙub, gidan Annabi Yunusa, duka suna nan gurin. Idan ka je ka ga wani dutsen, zaka ce har abada ɗan adam bai taɓa hawa ba, amma kana hawa sai a ce da kai nan ne gidan wane, nan wane ya rayu. Mu lokacin da ake tafiya da mu a lokacin yawon shaƙatawa, muna ganin kamar wannan ɗan adam ma bai taɓa zuwa gurin ba. Amma ana tafiyan muciji, ana kwane-kwane, ana kwane-kwane, sai muka ga an je wani waje, kuma akwai fasahar da har yanzu har gobe idan ka gani ka san mutanen nan na daɗin su ma Allah ya ba su nasu fasahan. Har yanzu nan akwai abubuwan da in ka gani sai ka yi mamaki. Daga gidan Kan'ana, gidan Yaƙub, an gane ko, gidan Yunus, idan ka je sai ka ga abin da baka taba gani a nahiyar ku ba, baka taba jin kuma tunanin cewa da akwai wannan abin ba. To da duk yana hannun Yahudi ne, amma gurare guda 13 duka sun komo hannun musulmi. Saboda haka ba Yahude yana bakin cikin wannan gurin. A gidan Kan'ana akwai kurkuku na ƙasa, kurkuku a ƙarƙashin ƙasa, kuma dutse aka fafe aka yi shi. Kuma wallahi in mun tari duk taron gurin nan ba za mu iya daga bulo ɗaya ba, bulo ɗaya. An ce tun a wancan lokacin giwa ake ɗaurawa, sai ta ɗaga, sai ƙwarti su je sai su jera. Suna da wani abu kaman dalma, da shi suka yi ginin. Isra'ila dutse take sa helicopter ya ɗauko ya sako, tana so ta wargaza gida, amma yanda ka san ƙwallo in ta sako dutse haka zai tsalle koma. To tana bakin cikin wannan. Sai Bintu Jubai, inda Annabi Yaqub alaihi salam da aka ce da shi an kura ta cinye Bunyamunu, ya je ya faɗi yana birgima a gurin wannan gurin. To wannan gurin yana nan, shi ma an raya shi. Da Yahuda sun kama gurin, sai aka kore. Kai in kare maka, gurin da aka ajiye kan Imamu Husaini lokacin da ake tafiya daga Karbala zuwa Sham, har yanzu jinin Imamu Husaini yana nan a jikin dutsen. Ana ce da dutsen Rasul Husain. Yahuda sun yi ƙoƙarin su rusa gurin nan, sun jefa bama bamai, amma wallahi Allah ya kare gurin. Abul Fadl Abbas, lokacin da ya zama cewa an sare mai hannu, to ya faɗa kan wani dutse. Da ya faɗa kan dutsen, mutane na kuka suna ruri. Imam Hussein ya zo ya ce an karya min ƙashin bayana. Wannan dutsen an ce an ga ya motsa. To ko da aka je da hannun Abul Fadl gurin kabarin Annabi Shisu, dan gidan Annabi Adam, sai aka wayi gari ga dutsen ya zo gurin inda aka je da hannun nasa. Har yanzu dutsen yana nan, idan ka je ziyara zaka ga dutsen. An ce daga Karbala ya taso ya zo gurin. Yahuda sun kama gurin, Hezbollah sun kore su. Waɗannan muhimman guraren guda 13 da na gaya maka, dukkaninsu suna hannun Hezbollah. Kuma ba Yahuda yana jin zafi, yana ganin ranar da ya faɗaɗa Isra'ila, miliyon Isra'il, akwai Isra'ila matsakaiciya, Isra'ila babba ita ce ya kawo ta har garin Misra, iyakan bakin tekun Bahar Maliya, a burinsa kenan. To saboda haka yanzu malamai suna kira, malaman Allah, masana Allah, masu fatan abi Allah, suna cewa dole ne a gusar da Isra'il. Amma abin da zai baka mamaki, a ƙasarmu Najeriya, masallacin da ake sallah mutum 1000, mutum 2000, mutum 3000 na Juma'a, sai a yi a tashi ba ce Allah ka taimaki yan uwanmu na Falasɗin ba. Ban san ko a nan garu an yi haka ba. Wannan rafkanwa ne a yanzu. Waɗanda suke da dama daga Iraki, Iran, Har ma daga Libya, abin mamaki, Masar, Tunis, Yemen, Jordan, an gane ko, da dama sun sa mu kungiyoyi na sa kai sun tafi, an ba su lambar waya inda za su je don su taimaki yan wansu musulmi. Amma mu yanzu a nan ƙasar, me muka yi? Me muke burin mu yi? Me muke aikatawa? Me ya damuwar mu? Shikenan, Annabi sallallahu ta'ala sallama ya gama, ya ce: "Man la yahtama bi amrul muslimina falaysa madha? Falaysa minhum." Wanda bai damu da al'amarin musulmi ba, to bai tare da su. To yau kun ga al'amarin yanda ya zamo. Ana ta nuna mun lokaci yayi, amma magana da yawa. Ba mu koma irin yadda ba Falastini ya sha ba, ba Yahuda ya sha ba, wanda ya kai ga cewa suna harka rami su yi ga yanzu su sa yan wasu tura musu kasa, wai su ga mutu, wasu su hau bene su faɗo, wasu su shiga kwale-kwale su je suna halaka kansu. Wanda bai da imani dama shi bai damu da ya kashe kansa ba. Kun gani ko? To saboda haka nasara, nasara ya Allah. Saboda haka a taimake su da addu'o'i bayan Allah. Insha Allah ta'ala zan takaita nan, ba kan na kasa faɗin abin da zan ce ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. A kamar yadda aka sani da an dai zagayen maulidi ne, Allah shi ba da lada. Malam abin da ya faɗa mana kuma ya tunasar da mu, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya. Sannan fa akwai maulidin dare, da haka bayan sallar isha ƙarfe 8 ka zo wajen, insha Allah, na a filin ball inda ake yi duk shekara ko firamare. Ana gayyatan kowa da kowa ya zo ya ji, nan ma ya sha abin da ya sha na daga imani, don shi tunatarwa muminai mai imani ke amfana. Don haka ana gayyatan kowa, kuma duk inda ya san akwai, na san ma mutane sun tattafi wurin cin abinci. Wannan dai shi.